Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau za mu muku bayani yadda ake rijista da application ɗin nan na EasyPay. Yawa, kamar yadda mutane suke ta tambayar mu bayan mun yi bidiyo akan wani website, ko in ce wani exchanger masu suna Advance Cash, wanda ake recharging da euro, za ka sa ka sai euro da katinka, daga nan sai ka yi depositing a Binance wallet ɗinka, wato wallet ɗinka na Binance, sai ka yi P2P, sai ka siyar ka ci riba. So mutane da yawa suna ta tambayan mu akwai wani application ɗin da ake irin wannan abun bayan shi Advance Cash ɗin. So suna nan dai, ba yawa ne da su ba, amma akwai su. Kamar a baya ma, can baya ma mun taɓa bayani akan wani da ake kira wani crypto da kuma wani Mercuryo, su ma duk ana irin wannan da su, inda za ka sa kuɗi ta katin ka ka sai cryptocurrency, sannan ka siyar da shi, ko kai transfer ɗinsa zuwa Binance ka siyar. So shi wannan EasyPay ɗin shi ma ɗaya daga cikin irin application ne da ake wannan abu da su. Sai dai shi wannan na ƙasar Ghana ne, wato kamar irin su application ne kamar irin su My MTN da muke da suna nan, irin su Airtel. So irin application ɗinsu ne to na Ghana. To su ana iya depositing da shi direct, za ka iya depositing a Binance ɗinka. Wato idan ka sai kuɗi a nan, za ka iya tura shi zuwa Binance ɗinka, daga nan ka yi depositing. So kafin mu yi bayani yadda mutum zai yi harƙallar, wato zai yi transaction ɗin, to shine muka ga ya dace mu fara nuna wa mutane yadda za su yi rijista da shi wannan application ɗin. So da farko da idan ka shiga Play Store kamar yadda kuke gani, ka shiga ka yi searching ɗinsa a Play Store, zai nuna ma shi. Bari dai mu shiga Play Store ɗin ku gani. Yawwa, gashi nan shine wannan application ɗin, gashi nan EasyPay Ghana. To abin da yasa ya sa mun open ɗin nan, na riga na yi installing ɗinsa ne. So kawai idan ka zo nan ka yi installing ɗinsa, kawai sai ka shiga open. Yawwa, gashi nan shine ya kawo mu wannan fuskar, shine fuska ta farko da zai kawo ka. Gashi nan idan kana da register already, sai ka sa email ɗinka da ko kuma phone number ɗinka, sai ka sa password, sai ka yi login. Idan kuma baka da register, ga inda aka rubuta "Not registered yet, please sign up", kawai sai ka taɓa gurin. Yawa, da ka taɓa zai kawo ka nan. So sai mutum ya tsaya ɗan karanta bayanan nan, ga ƙa'idar su nan, ga last name nan, ga password, ga confirm password nan, ga country code, mobile number, OTP, email ID. So sai ka tsaya ka ɗan karanta wannan abubuwan da suke so, wato na ƙa'idojinsu na suna da zaka sa a ranjin ɗin suna, da kuma irin kalar password ɗin da suke so, da kuma country code ɗinka da OTP. Ga shi nan dai, sai ka tsaya ka karanta. So da ka gama karanta, kawai ga wani guri nan a sama wajen cancel ɗin nan, wanda kamar star ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi. So zai kawo ka nan. Nan gurin shine inda zaka sa suna. A misali kawai sai ka shigar da suna. A misali ga shi nan, idan suna uku ne da kai, sai ka sa sunanka na farko a sama, sunanka na ƙarshe kuma a ƙasa. Idan kuma suna uku ne, sai ka sa na farko a sama, guda biyun kuma a ƙasa. Yawa, kamar yadda suka ce password ɗinsa suna son strong, to sai ka sa strong password. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka sa password, sai ka shiga ga inda aka sa country code nan. Bayan ka sa password, ga wani guri nan inda za ka sa mobile number ɗinka. Gashi nan country code ne, kawai sai ka taɓa gurin inda aka ɗan sa arrow ɗin nan, sai ka nemo wato number ƙasarka, Najeriya, ko ka shiga kai searching. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mu sa country code ɗinmu, gashi nan +234. Yauwa, bayan ka sa country code ɗin naka, kawai sai ka sa lambar wayanka, sai ka cire zero ɗin farko. Tunda kun ga mun sa country code ɗinmu, to ba sai mutum ya sa zeron farkon nan ba.
Kawai daga nan sai ka taɓa inda aka ce send OTP ɗin nan, gashi nan kamar yadda kuke gani. So da ka taɓa nan, za su tura ma OTP a cikin layin naka da kasa. Gashi na ya sa mana "Please wait". So suna ma haka, za su ce sun tura ma OTP email ɗinka a nan. Yawwa, bayan ka sa email ɗin naka, sai ka yi ticking ɗin inda aka rubuta agree ɗin nan. Kawai sai ka sa OTP ɗin da suka turo ma a misali. Yawwa, da ka sa OTP ɗin naka da suka turo ma, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta register ɗin nan. Yawwa, da ya kawo ka nan, shine fuska ta farko da zai kawo ka. So sai kuma ka shiga inda za ka shiga ka yi KYC. Wato sai ka taɓa inda wani ɗan ɗigo-ɗigon nan guda uku, wani ɗan layi-layi guda uku na saman hannun hagunka. So sai ka taɓa shi. So ga gurin profile nan, za ka iya shiga ka saita profile ɗinka. Ga shi nan, KYC settings, duk dai ga su nan. So za ka taɓa inda suka sa contact ɗin nan idan kana neman lambar su. Wato idan kai KYC ɗin a nan bai yi ba, so waɗannan lambobin nasu za ka iya musu magana ta WhatsApp, za su amsa ma, sai ku yi magana, sai ka tura musu ta WhatsApp, wato da katinka ne da kuma hotonka, ka riƙe katin naka, ko national ID card ko voters card ko dai wani kati da kake da shi, ko su driving license, sai kuma hoton ID card ɗinka, sai kuma hoton ATM card ɗinka da za ka yi amfani da shi. Za su ce ka ba su hoton ATM ɗin card naka, za su ce ka rufe wasu lambobi a ciki. So shine kuma duk sanda za ka canza wani ATM ɗin, shi ma sai ka tura musu shi. So shine ka'idarsu. So wannan kenan. To bari mu dakata a nan kan bidiyon namu yayi tsayi haka. Na san insha Allahu za a gane abinda kuma mutum bai gane ba, sai mana magana ko ta comment ne ko kuma ta WhatsApp, insha Allahu sai mu nuna mai yadda zai yi. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari za mu ajiye muku referral link, ko kuma a mutum ya shiga ta Play Store ya yi downloading, ko kuma za mu ajiye muku referral link da mutum zai shiga ya yi downloading ɗinsa, mafi hanya mafi sauƙi yanda mutum zai samu sauƙi. So kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, muna roƙonsa ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking ɗin wannan bidiyo, saboda liking ɗin ne yake sa mu gane cewar kuna buƙatar irin waɗannan bidiyo ɗin ko kuma a'a. Sannan kuma yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen gano muku wasu abubuwan masu amfani. Sannan kuma a yi sharing ɗin wannan bidiyon ga sauran 'yan uwa. Mun gode.